Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa at 360 tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne wanda ya ƙudiri aniyar tabbatar da ingancin matasa ta hanyar ba su shawarwari da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin sun zamo ababen alkhairi ga kansu da kuma al'umma gabaki ɗaya. Kamar yadda muka alkawarin ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu daga nan jihar Nasarawa, yau ma mun sake yawa tattaki zuwa ƙauyen Kiyana, ƙauyen da ake makirari da garin gishiri, inda za mu ba wa matasan wannan gari damar tattaunawa da su a dandalin matasanmu game da maudu'inmu na wannan mako. Sai kuma sauran fannonin da muke kawo muku cikin wannan shiri, nazarin waƙoƙi, kundin rayuwar matasa da kuma sauran fannonin da muke kawo muku cikin wannan shiri na Matasa at 360. Ku kasance da mu don ganin yadda shirin zai kasance. Barkanmu masu kallon mu a dandalin matasa na wannan mako. Ina tare da matasa daga nan ƙauyen Kiyana domin tattauna maudu'inmu na wannan mako, wato mahimmancin jajircewa da ƙwazo a tsakanin matasanmu. Ina tare da
mai suna Oshepo Okayo.
Da kuma
akwai Julius James.
To, barkanku da kasancewa da mu cikin dandalin matasa na wannan mako.
Sannu da zuwa.
A kowane al'umma matasa suna taka muhimmin rawa wajen ganin sun tabbatar da ci gaba ko kuma lalacewan kowane al'umma. Me za ka iya cewa game da irin jajircewa ko kuma muhimmancin jajircewa da ƙwazo, musamman ma tsakanin matasa?
To, mu matasan Kiyana an san mu da ƙwazo da aiki. A wannan harkan gishirin Kiyana mu ne masu ƙarfin aikin, don mu ne za mu zo mu gyara wuri ma iyayenmu. Mu ne masu zuwa daji mu je mu sare itace, sannan mu taya su mu shiga da wannan itace a cikin daji, a cikin inda ake wannan gishirin da za a samu a shirya wannan gishirin. So irin jajircewa da muke yi kenan, da wannan in mun taimakawa iyayenmu da shi za su biya mana kuɗin makaranta, a yi mana aure da shi. Abin da muke yi wa iyayenmu kenan.
To, a inda aka ce matasa ba sa ƙwazo kuma ba sa irin jajircewa don ganin sun cimma burinsu, wani irin matsaloli kake ganin zai iya samun irin wannan al'umma?
To, a yanda ni na gane shine lokacin da mun tashi muna waɗansu taimako ɗin nan ma iyayenmu, mun zo mun gane akwai damuwa a ciki. So abin da ya sa sauranmu muna gudu saboda mun je mun yi karatu. So mun ɗan bar aikin saboda karatun da muke yi.
To, banda wannan matsala, kamar a ce al'umma gabaki ɗaya, ba lalle sai al'ummar Kiyana ba, a ce matasansu sun tashi da zaman banza, shaye-shaye da kuma irin sauran abubuwa, ba sa ƙwazo, wani irin illa kake ganin hakan zai iya haifar, ba lalle sai cikin wannan gari ba, ka yi la'akari da duka matasa?
A gaskiya kam zai kawo illa, saboda akwai a ta haka akwai wanda sun ba da kansu sun zama thuggery, how do they call thuggery?
Irin 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda siyasa. So ba su da wani aiki ba lokacin siyasa ba ne. So ina gan ta wancan zai kawo musu matsala sosai a yankinmu.
To, a ganinka wani irin dalilai ne suke haifar da irin zaman banza da rashin aikin yi, musamman ma a tsakanin matasa?
Nawa ganewa shine mutuwan zuci, kuma sa ido a kan sa ido. Sana'an sa ido wanda masu iya magana suka ce sana'an banza.
Sa ido sana'ar banza.
Haka. Shi ne ya kawo ga wannan. Amma da za mu iya mu daure zuciyarmu kamar yadda iyayenmu suka yi, to za mu samu cin gaba. Ba mu rasa komai a cikin hannunmu kuma ba. Ba mu jira wani ya zo ya mana ba. Za mu iya mu biya kanmu a makaranta, mu sake mu yi wa kanmu aure kamar yadda an saba ake yi a da. Inda ni nake ganin kenan.
To, a misa yadda ka taso kuma ka ci gaba da rayuwa har ka kai wannan munzali, wani irin jajircewa kai ko kuma wani irin matsala ne ka taɓa fuskanta da shi, amma baka bari hakan ya sa ka yi ƙasa a gwiwa ba, ka tashi tsaye ka jajirce har ka cimma burinka, misali a da yanda rayuwarka ta kasance?
To, a lokacin da na tashi, matsalan da na ɗan samu shine na duba yadda iyaye na ke yi, suna aikin kenan don su sa mu yi karatu. An kuma muna ɗan samun matsala a wajen kuɗin makaranta.
Amma na duba da yadda suke yi, na ce idan na bi yadda suke yi ba zan je wani wuri ba. To na sa zuciya ina ma kaina waɗansu ayyuka wanda zai taimake ni ko a karatu. In na je wurin karatu ko ba bani wani abu ba, an bani registration ya ishe ni. Kuma Allah ya sa ya taimake ni, yau na yi karatu kuma ina fariya da alfahari da ƙoƙarin da na yi lokacin da na tashi.
Yanzu gashi ka ga irin amfanin da jajircewa ya yi maka kenan. Da a ce a baya ka zauna ka ce sai lalle iyaye sun maka, da baka kai irin munzalin da ka kai ba kenan yanzu. To yayi kyau. To bari in sake dawowa gare ka, ko kai ma ka taɓa fuskantar irin wannan matsala da kai jajircewa?
Sosai, saboda na rasa kakana da nake zama tare da ita yayin da muna aikin wannan aiki a 1800 da 1986 kenan ko. So na kuma bar makaranta a form 4, sai na wuce zuwa Lagos, na je na aikin gida for 6 years. Na ga bai dace in ci gaba da wannan harka ba, sai na sake samu ɗan kuɗi a hannu, na dawo gida. So na ci gaba da karatu, yanzu ina da MSc a kaina.
A wani fanni kenan?
Na a degree na farko ina a urban and regional planning, yanzu ina karanta environmental resource management.
Gashi ka yi matuƙar zurfi a harka ta karatu. Wani irin hoɓɓasa irin wannan ilimin da kai yake taimaka maka wajen ka taimaka wa naka gari da kuma matasan wannan gari?
Lallai shakka babu, shi ya sa ma na jawo kaina kusa da mai garin. Ina ba shi shawarwari yadda za mu samu mafita don mu taimaka wa matasanmu, mu koya musu yadda za su tashi, mu kuma mu zama misali abin koyo ga matasanmu, don mu ba su labari cewa ga mu ma yadda muka yi har muka Su yi koyi da mu.
koyi da ku. Shin ko akwai wani irin ƙungiya ko irin wani yanayi ko kuma ce tallafi da kuka tattara kan matasan ku kuke ba su, kuke wayar musu da kai, kasancewar irin zurfin da kai ka fita kuma ka gani irin mahimmancin karatu da kuma mahimmancin wayar da kan sauran matasa?
Sosai, yanzu ma da yardan Allah ni ne ma secretary, assistant secretary na Community Development Association. Tare da ni shi dan uwana shine secretary na Community Vigilante Group. Muna aiki tukuru don mu ga mun haɗa kai matasa don mu aikin kanmu, mu ƙwace 'yancin kanmu ba tare da mun jajtawa wani ɗan siyasa ko wani babban mutum ya zai ruɗe mu kuma ba. Muna aiki akan wannan tukuru kuma matasa mu suna na'am da shi.
Kwarai da gaske. To gashi yayi bayani akan irin tattaki ko kuma in ce irin ƙoƙarin da suke wajen ganin sun taimaka wa matasa. A ganin ka, idan waɗannan matasan waɗannan gari suka tashi suka amsa wannan kira kuma suka ci gaba suka yi makaranta ko kuma suka gane illar rashin aikin yi, wani irin ci gaba kake ganin hakan zai iya haifarwa ga al'umma?
To kamar yadda shi ya yi bayani, ƙoƙari kam ya matasan Keana suke yi a fannin karatu. Kuma in ba muna neme waɗansu lokacin ne kawai wanda Keana ta bunƙasa ta ci gaba fiye da haka. Idan matasan Keana in sun tashi in su yi karatu kamar yadda mu mun yi, to ina gan Keana daga nan zuwa waɗansu lokacin Keana zai fi haka. Ko kuma kun zo Keana za ku ga nan ba yanda kun zo kun same shi kuma ba.
Kasancewa mun ga mata, iyaye mata waɗanda yawancinsu sun tsufa kuma duk su ne a cikin wannan harka na yin gishiri, kuma harka ce wanda ta ƙunshi irin ka sa ƙarfi da kuma irin ƙwazo da har da haƙuri a ciki. Kaga idan matasa suka tashi za su zo su tallafa ko kuma a zama da irin wannan harka a sauwaƙa saboda iyayenmu mata.
Haka ne.
To bari mu je kuma ga wani irin shawara za ka ba wa matasan wannan gari da kuma irin kira da za ka yi ga al'umma gabaki ɗaya?
To, kira na ga 'yan uwana matasa shine su yi hankuri, su bar sa ido, su nima, su tashi su nima, don in ba sun tashi su nema ba, kamar yadda masu magana sun ce, in ba ka tashi ka nema ba, yanda mai masa zai wuce, haka ma mai ƙosai shi ma zai wuce. In kuma ka yi yunkuri cewa lalle sai ka samu, to za ka rasa da kai a kurkuku inda ranka tufu zai ɓaci. Amma muna kira su su tashi su yi yunkuri. In sun zo sun sa hannu yanda iyayenmu suka yi a da har sun yi aure ko kuwa sun biya mana kuɗin makaranta, haka ma su ma za su zama mai gidan kansu nan da an jima kaɗan.
In sun yi hankuri da zuciya.
To a mafi akasarin lokuta zaka ga matasa sun fi son hanyar samun kuɗi mafi sauƙi. Ba su yarda da a yi wahala tun tushe, a tashi a yi wahala, a yi ƙwazo don cimma buri ba. Wani irin kira za ka yi ga matasa game da irin wannan?
To, a na gani ni shawara ne zan bayar. Idan in za su sa tunani akan su bi hanyar sauƙi ne su samu, ba su iya samu ba. A bi yanda ya kamata don a samu, kamar yadda mu ko kuwa iyayenmu sun bi sun samu, yanzun nan sun zama wani abu. Idan za a yi hankuri a ɗan sha wasu wahaloli, matsaloli, dole kamin mutum ya samu ya ci sai ɗan samu waɗansu matsaloli da wahaloli tukuna kamin ya samu nagari.
Ƙwarai, kamin sai ya fara daga wani guri.
Yawwa, so ni ina ba da shawara ne mu fara daga wani wuri, matasa mu su fara daga wani wuri kamar yadda iyayenmu sun fara, so that a ƙarshen shi ba za mu samu matsala ba.
To banda harkar gishiri a wannan ƙauye ta Kiyana, wani irin ƙananan sana'o'i ne akwai don inda matasa za su iya shiga maimakon zaman banza, banda harka na gishiri?
Akwai noma, akwai sana'an acaɓa, akwai masu sayar da fetur da kuma abubuwa da yawa wanda idan mun tashi kamar gine-gine, in mun tashi kowa ya sa kanshi a yanda ya gan zai iya yi ya zama hanya wanda zai zama mishi abinci. Ni ina ba da shawara ne mu kowa mu shiga duk yanda za mu nemi abinci mu ci ta waɗannan hanyoyi zai taimake mu.
Zaman banza. To mun gode ƙwarai da gaske da irin shawarwarin da kuka bayar da kuma gudunmuwan da kuka ba mu da muka taso tun daga Kano muka zo wannan ƙauye kuma kuka karɓe mu hannu bibbiyu. Allah ya taimaka. To masu kallon mu, dandalin matasa kenan na wannan mako, kun kuma ji irin shawarwarin da matasan wannan ƙauye na Kiyana suka bayar. Ku ci gaba da kasancewa da mu cikin shirin Matasa a 360.
Assalamu alaikum masoya na duniya baki ɗaya. Sunana Bala Usman, wanda aka fi sani da Bala Jos. An haife ni ne a garin Jos kimanin shekaru 29 da suka gabata. Na yi primary school ɗina, secondary school ɗina between Plateau State da Nasarawa State. And kuma na fara harkar waƙa a 2010, kuma na yi album mai suna Ƙarshen Ado video, ina da kuma Sharin Duniya video, sannan ina da audio Tafiya ta Maiduguri wanda bai fito ba, yana nan fitowa nan ba daɗewa ba. Abin da ya bani sha'awa na shiga harkar waƙa da farko, za ka iya ba da gudumawarka ta gefen wa'azantarwa, kuma na shige ta a matsayin sana'a na zoyi, kuma alhamdulillah mun samu, mun samu, mun samu. Sannan kuma mafi akasarin waƙoƙina za ki ji su dai suna da message, cin amana ko yaudara, abin da ya shafi a tuna akwai mutuwa, dukkan abin da za ka yi mara kyau ka ringa tunanin mutuwa da dai sauransu.
Da kina ƙaunata, yanzu kina kyamata. Yan mata sai ne mota, kin yaudari zuciyata.
Eh, gaskiya waƙa yana da tasiri matuƙa a wannan generation ɗin, sabida wasu sana'a ce wanda suke ci suke sha, suna kuma taimakawa iyayensu, wasu kuma suna wa'azantarwa. A taƙaice dai, kamar yadda na faɗi miki, mutane da yawa suna benefiting a gefen waƙa.
Halin mutum jarinsa, bakon mutum annabinsa. Jamila ki numfasa, marmaza ki kama kafansa.
Haka ne, mun fuskanci ƙalubale da yawa. Don a rayuwa ta duniya wata rana ka ji daɗi, wata rana ka ji zafi, haka rayuwa take. So kaɗan daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta, akwai wata rana da muke shooting na album ɗina na farko, wai shi Sharin Duniya. Muna cikin shooting sai wani daga cikin wanda muke harka da su, wanda ba zan so in ambaci sunansa ba, Ya haɗa mana target, aka zo aka kama mu, aka ƙwace tape ɗin da muke shooting ɗin. Dama shooting ɗin ma da wata yarinya ne ana ce mata Aisha Channel 7, amma da yake an ce wani hanin ga Allah baiwa ne, sai kuma ƙarshe Jamila Na Gudu ce ta ja waƙar. So ƙalubale daga cikin ƙalubale da na fuskanta, wannan shine zan iya faɗi miki.
Ɗan adam ajizi ne, yanzu ni na gane, kai bala kai haƙuri, na saka akwai nazari.
Eh to, nasarori gaskiya mun samu nasara masu yawa a harkar waƙa. Na siyi mota, na yi studio, na yi album, kuma ina kan album, kuma ina samun alfarma kamar zan hau acaɓa, wani ya ɗaukan da na je zan bashi kuɗi zai ce a'a, bari mai waƙa, in je gidan ƙwallo, in je gun fim da sauransu. Na farko audio waƙa ta na yi da ni da Zuwaira Ismail, mawaƙiyar Mahmud. Sannan kuma mun yi kiɗa da wani fitaccen makaɗi ana ce masa Rabiu Dalle, da kuma wani makaɗi a nan jihar Nasarawa ana ce masa Alhaji. Bayan haka kuma mun yi bidiyo da Jamila Na Gudu. Sannan kuma gwarzo zan ce ina da gwarazai dai, don ina ga suna da yawa, sun kai biyu zuwa uku. Na farko a wanda ni na ajiye shi a gwarzona shine Sadi Sidi Sharifai.
Samu masoyi ka riƙe shi amana, Jamila karki manta, arziki nufin Allah ne.
Eh, a waƙoƙin da na fi so akwai wata waƙa ana ce mata Tafiya Ta Maiduguri. Tafiya ta Maiduguri na ga abun ban mamaki, zuciyata ta yi kuka har ma na gaji kan tsaki. Masoya duk gare ni ku taho kar da ku yo raki, ga sabon labari a bakin mai waƙa da sauƙi. Sunana dai Bala Usman, sana'ata ni mawaƙi. Wata rana an ɗaukan zuwa Maiduguri zani aiki. Ina filin reception ina taya angon ne ɗoki, sai na ji ƙarar bindiga, ni kaina sai da na yi birki.
So da daɗi, wani sa'in na da ɗaci. Ni masoyi ne kan soyayya ba bako ne ba. In ka samu masoyi ka riƙe shi amana, Jamila karki manta, arziki nufin Allah ne.
Eh, gaskiya zan ba wa mawaƙa 'yan uwana shawara da su jajirce a kan sana'a ta waƙa da gaskiya, sabida waƙa sana'a ce mai mahimmanci wanda take kai ka kai dogaro ga kanka. Sannan kuma shawara da zan ba wa jama'a masu sauraron waƙa da jama'a masu sana'a, kowa ya riƙe sana'arsa da gaskiya. In Allah ya yarda ba su taɓe ba.
Da kina ƙaunata, yanzu kina kyamata. In mata sai ne mota, kin yaudari zuciyata.
Eh, kamar nan da wannan shekarun da kika faɗa, ina da burin in zama great actor, hottest actor a harkar fina-finan Hausa.
Gani mai suna, gani mai suna.
Amina ya ta Kanawa, son ki yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, Amina karmi ban kwana.
Wali soya mai suna, san ka yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, bani so karmi ban kwana. Bani soya mai suna, san ka yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, bani so karmi ban kwana.
Amina akwai tarbiyya, ladabi har da biyayya, sahiba mai alkunya, ya ki zo mi soyayya.
Wali soya mai suna, san ka yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, bani so karmi ban kwana. San ka yau ya kama ni, a zuciya babu sukuni, sahibi zo karaka ni, mu je dandali mi soyayya.
Amina ya ta Kanawa, son ki yau ya kama ni,
Gashi ni ban shirya ba, bani so karmi
Ta yin ƙwace.
Wali ya mai suna, san ka yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, ba ni so karmi ban kwana. Gani na marin fa ka fake, ni dai akan san ka ban sake, alƙawari na zo karke, ni da kai karmi ban kwana.
Amina ya ta Kanawa, san ki yau ya kama ni.
Gashi ni ban shirya ba, ba ni so karmi ban kwana. Wali ya mai suna, san ka yau ya kama ni.
Gashi ni ban shirya ba.
Ba ni so karmi ban kwana.
Amina ke ce ruhina mai haska shashin kalbina, kullum da sanki nake kwana, Amina karmi ban kwana.
Wali ya mai suna, san ka yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, ba ni so karmi ban kwana. Sahibi kai ne annuri, da kai ni nake yin alfahari, ƙauye da birni cikin gari, lokacin aure sai fadiri.
Amina ya ta Kanawa, san ki yau ya kama ni.
Gashi ni ban shirya ba, ba ni so karmi ban kwana.
Kin zamo inuwarin fata, sahiba zo ki min gata, ni da ke ba ma yin wauta, Amina karmi ban kwana.
Wali ya mai suna, san ka yau ya kama ni, gashi ni ban shirya ba, ba ni so karmi ban kwana. Kai bala zo amshi amana, buri ka zamto angona, in kai hakan ka riƙe ƙauna, tabbas ina son mai suna.
Amina ya ta Kanawa, san ki yau ya kama ni.
Gashi ni ban shirya ba, ba ni so karmi ban kwana.
Alewa, alewa, alewa. Kalmar lambu, musamman ma na 'ya'yan itatuwan marmari, ba baƙuwar kalma ba ce ga mutanen Najeriya. Amma ma'anarta ta wuce kayan 'ya'yan itacen marmarin kawai, ta haɗa ne da gonar kanta inda ake shukawa, renon itatuwa, ganyayyaki don abinci da kuma kayan shuke-shuke na ado. Ya shafi shuke-shuke da dama wanda ya haɗa kayan marmari kai har ma da amfanin gona dangin tsaba. A wannan makon za mu tattauna ne akan yadda ake shuke-shuken wa'annan kayan itacen marmarin da kuma shin me ake buƙata don fara wannan sana'ar. Ku kasance tare da ni domin jin wa'annan bayanan daki-daki. To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da sana'arsa.
Ni sunana Habibu Mustapha Ciranci.
Na'am. Kuma wani irin sana'a kake yi a wannan lambun naka?
Wannan lambu na ina amfani da na fi dai noman kayan abinci. Misali kamar su mangwaro mai aure, lemo mai aure, fasa dabur, goba.
Ok, na.
Muna da goba wacce wata 6 ma za ta fara 'ya'ya.
Wato noman itacen 'ya'yan marmari kenan.
Noman yawwa shine economic trees ba?
Na'am.
Noman shine dukkan dai abubuwan da muke nomawa wanda yake jama'a suna da buƙatarsa. Kamar yadda na gaya miki, muna da mangwaro mai aure wanda kusan wani baya shekara yake fara 'ya'ya.
Na'am. To.
Muna da goba wacce ake ce mata Nana dwarf variety.
Eh, sunanta kenan a harshen Turanci kenan.
Nana, ita ainihin wannan goba Nana, ita goba Sunanta ne na Turanci.
Eh.
To amma ita ta samo sunanta ne Nana, daga Egypt aka kawo ta, daga Cairo. Ita ba ta, muna da ita ma wacce a tukunya zaki ga tana 'ya'ya, ba ta fice wata 6. Yawwa. To saboda haka yawan yawan da ni kayan da na fi nomawa, ina noma kayan marmari ne. Kamar abin da ya shafi su ayaba, lemo mai aure, goba mai aure, fasa dabur, Ruman, ɓaure, duk dai abubuwan da mutum yake buƙata wanda yake, amma muna amfani da improved variety, wato masu zuwa da wuri.
Mangwaro. Samfari daban-daban kenan.
Yawwa, samfuri kala-kala ne. Yanzu kamar shi mangwaron nan mai aure, muna da kusan kala 20 ko 30 wanda suke a ƙasa.
Na'am.
Kamar irin su Fita, Juli, Dabsha, Hindisina, Mabaruka, Tomi, Ken, Edwards.
Ce abun da yawa.
Ai ba iyaka.
Gaskiya.
Amma su waɗannan da muke amfani da shi saboda akwai wanda manyan manoma wanda ake cewa large scale farmers. Wanda wani zai yawwa, mai yawa, su ne large scale farmers wanda wani sai ya sayi gindi 1000.
Eh, masu yin noma a wuri haka mai yawa don su sayar da shi. Na'am. To yanzu a ce a matsayina na matashiya ina so in fara noman itacen 'ya'yan marmarin nan, me ya ƙunsa kuma da ya zan iya fara shi?
Eh to, shi kan gaskiya matsalar da ake fuskanta na kayan noman kayan marmari, wato yawa yawan wasu sukan so su yi shi, to amma ba sa bin ƙa'idar yadda suke yi.
Na'am.
Ba wai ka ɗauki shuka ka je ka dasa ka rabu da ita, daga ka sa mata taki sai ruwa sai ɗan wasu abubuwa, ba shi ba ne. A'a.
Akwai abubuwan da ya kamata a bi.
Shuka tana da buƙatar in ka shuka ta, to dole ne sai ka kula da ɓangaren insects, pest and disease control.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu, tana buƙatar nutrients wanda ake kamar sa taki. Amma shi kansa takin wanda yake 15 15 15 yana da balance nutrient, yana da 15% nitrogen, 15% phosphorus, 15% potassium.
Eh. Eh.
Saboda haka yana da balance nutrient.
Duka sinadaran kenan.
Idan ka sa wa shuka za ga tana kauri, tana tsawo, tana kuma aje ainihin kaurin gindi. Kuma musamman shi nitrogen ma, nitrogen fertilizer, idan ka sa shi, shine za ka ga shuka tana baƙi, shine dark, da za ta kawo dark green.
Gaskiya. Yayi kore shar, yayi kyan gani.
Yauwa, a samu full chlorophyll a jikinta.
Na'am.
To amma yawanci wasu sun yi dashen su, su abin da suke sani kurin su maka shuka ruwa.
Ba a san a tsaya a kula da shi ba, a san me shuka yake buƙata har ya fito yayi fure yayi kyau.
Maganan yauwa, to yauwa, to kuma yauwa, kuma yana da kyau ma idan ka yi dashe na shuka, kafin ka dasa lallai ka tabbatar ka samu shi wanda ya san wannan aiki. Don matsalar da ake fuskanta, za ka ga ga ruwa, ga taki, ga komai kana sa wa shuka, amma ta tsaya cik, ta zama dormant, ta zama stunting, ta tsaya cik.
Shi bai girma ba, shi bai
Ba za a ma can sai ka akwai wanda zai zo suke kawo mana complain, wani sai ya shuka yi wata 6, yanda ya dasa shin nan haka yake. To dole ne a samu matsala, musamman idan aka ce ka yi bincike cewa wurin ba zago, termite kenan. Idan ka duba ka ga ba zago, to sai ka duba wajen insects.
Na'am.
Akwai scale insects, akwai aphids, akwai white fly, akwai mealybugs.
Na'am.
Waɗannan su suke ainihin cin zuƙar ruwan. Su kansu ƙwarin sun kasu kashi-kashi. Akwai sucking insects, akwai chewing insects, akwai bites.
Na'am.
Kamar shi white fly da scale insects da red mite, su waɗannan su sucking suke yi. In suka zuƙi ruwan shuka shine za ki ga ganyen yana curl, yana ƙudundunewa.
Sai ya yamushe.
Shi ake cewa leaf curling, za ki ga ganyen yana ƙudundunewa kamar an yi rolling ɗinsa.
Eh, ya ƙudundune.
To daga lokacin da ka fuskanci wannan, to lallai ne sai ka san matakin da za ka ɗauka. Idan baka sani ba, yau in ka dasa shuka kamar gindi 100, ana nan ana nan ana nan, wata rana za ka tashi baka da ko ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin da suka fara wannan kama wannan shukar, su waɗannan kamar white fly da aphids suna causative agent na virus.
Eh.
Ma'anar virus shine zaka ga ganyen yana kuturcewa, yana ƙadandanewa.
Ya yamushe ɗin nan ya yaushe yanda ka yi bayani.
Can yauwa, can akwai heart root, wacce can zuciyar heart root, wato ma'ana riɓewar zuciya.
Eh.
Za ka ga daga can sama shuka ta ƙadandane. To ta kuturce, in ta kuturce shi kenan kuma ba wata magana, kuma wannan lokacin ta gama.
Eh, ta girma amma kuma a sama ta ɗan ƙadandane haka, eh. Shi kenan gaskiya.
To yawa yawan manoma matsalar da suke fuskanta shine idan sun tashi yin dashen, maimakon su nemi wanda ya san aikin, a'a, sun san su kashe kuɗi su miliyoyi a kan gona, su yi fencing, ai komai, manomi ya haƙa borehole.
Amma ɗan abun ƙanƙani da zai ja masa ya abun nan sai ya samu ya kashe, sai ya ga cewa ai ya gwammace ya ɗau wannan asarar.
Eh.
Dan yanzu misali akwai cuta wacce ake ce mata anthracnose.
Wannan cuta wani irin shuka yake samu?
Yawwa, ita wannan shuka, wannan cuta tana kama mangwaro. Akwai downy mildew, akwai powdery mildew, akwai scab, akwai cracking.
Ok, mangwaro ne? Duk waɗannan cutukan na mangwaro ne?
Duk wannan shi mangwaro a duk ma shuke-shuke ba mai matsalarsa. Dalili ko saboda kafin ka dasa mangwaro ya kama ya yi ƙwari har ya zama ma ya riƙa.
Na'am.
To lalle za ka ci kwakwa. Dalili kuwa saboda na farko akwai canker, canker disease, akwai powdery mildew disease, akwai scab disease.
Eh. Na'am. Yanzu baba, duk wa'annan abubuwan da ka lissafa ka ga kusan ƙalubale ne da kuma matsaloli da manomi zai iya fuskanta. Shin ta yaya ake iya shawo kan wa'annan matsalolin?
Eh. Yawwa, wato shi kansa idan zaka tashi ma da farko ma abin da zaka fara yi, ka san cewa ita ƙasar taka ma ainihin ta ya take.
Eh. Yawwa, a tsaya ma a duba inda za a noma ɗin kenan.
Sai ai misali ma ita kanta ƙasar ai akwai ai kala-kala ce.
Eh.
Akwai wacce take da akwai in ka koma kamar pH, wato scale ɗin abun nan level na scale, soil scale level.
Eh.
Akwai acidic soil, akwai neutral soil, akwai alkaline soil.
Na'am.
Waɗannan idan ƙasarka tana da daga 1 zuwa 2 zuwa 4, wato from 1 to 4 acidic. To in ka yauwa, to idan ka sa shukar ma za ta ƙadandane.
Idan kuma yana da sama da haka?
Dalili ko saboda ƙasar akwai soil borne disease a cikinta. Tun ma kafin ma ka zo maganar su insect da sau, ai sai ka dasa ma ƙwarin za su zo. Kafin ma ka dasa a ƙasar ita kanta akwai matsalar da za ka samu wacce za ka ga kayi shukar, ga taki, ga ruwa, ga feshin da kake, ga komai, amma shukar ta zama ta tsaya ta yi ta tsumbure.
Ga komai. To a cikin irin wa'annan soil da ka lissafa guda uku, wanne ne ya fi ko ya fi dacewa manomi ya yi nomansa a kai?
Yawwa, idan dama akwai three zones of soil.
Eh.
Akwai top soil wanda ake ce akwai organic materials, shine top soil, akwai subsoil, akwai materials parent.
Wanda ka eh. Daki ɗakin soil ɗin kenan na saman da na ƙasan?
Daki dai akwai mun koma soil profile kenan.
Na'am.
Saboda haka idan ka ta ko da dashen za ka yi ma misali, ana so idan za ka yi dashen shuka kowace iri ce kar ta fice tsawon mita ƙafa ɗaya. Ƙafan ƙafa ɗaya idan ka auna tsawon ƙafa ɗaya shine top soil.
Tsawon ƙafa ɗaya sai ka auna ka gani.
Shi akwai taki da yauwa shine farko.
Shi ne farko farkon ƙasan kenan.
Idan ka kai wajen subsoil, wajen subsoil ka dasa, to maimakon ta dinga samun abubuwan da za su taimaka mata kamar nutrients kenan.
Na'am. Eh.
To maimakon ta samu sai wata ta tafi ƙasa ta je ta tabbata top soil. Kana kula kana ba ta ruwa a hankali tana tafiya kuma ta tafi ta tadda bedrocks. Ta tabbata ainihin inda ba za ta samu wani taimako ba.
Can can ƙasa kenan.
Can ƙasa ƙasa. Saboda haka lokacin da ka yi dashenka lallai ne ka tabbatar level ɗin roots, plant roots ɗinka bai tafi ya je ya tarar da subsoil ba.
Na'am. To shi kenan. A yanzu kuma mene ne amfanin 'ya'yan itatuwan nan na marmari ga mu gabaki ɗaya, sannan kuma meye tasirinsa a tattalin arziki na ƙasa?
To shi kamar ɓangaren kayan marmari ma, ai idan ma mutum yana saurara zai ji kusan su suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo muhimmin rayuwa ta ɗan adam. Dalili kuwa saboda ɓangaren su kansu wannan shuke-shuke, musamman kamar su kayan marmari. Na farko suna kawo vitamin C a jiki.
A jiki.
To kuma bayan haka za su kawo idan kana amfani da su kai kanka za ka ga jikinka yana canjawa. Dan ba zai da wanda yake amfani da kamar kayan marmari irin su lemo, goba, mangwaro da sauransu, to ba za ka taɓa da wanda yake amfani da su ko da wani lokaci da wanda kuma a'a sai ma ya ɗan samu ko ya ga dama zai yi, za ki ga jikinsu ma gogewar jikinsu ma ba ɗaya ba ne.
Da ayaba da dai sauransu.
To shi ne.
Yanzu inda muke a gonanka, shin akwai waɗansu matasa da suke taimaka maka ko kuma akwai waɗanda kake koyarwa?
Eh to ai Kamar lokacin da muka zo ana ban ruwa, ai kin ga ba ni ne ban ruwan ba.
Matasan ne.
Ina da ƴaƴa nawa na jiki, na ciki na, wanda na sa su a wannan hanya. Kuma ina da mutanen da na sa a wannan harka. Ni kaina ban san adadin su ba. Dan akwai lokacin da ina zaune ma mutum zai zo yi mun mu gaisa sai ce, "Malam Habibu, ka gane ni kuwa?" Saboda mun ɗauki lokaci, saboda na gaya miki na ɗauki shekaru ina wannan sana'a.
Gaskiya.
To sai idan mutum ya zo, musamman ma wajen ɓangaren haɗa auren itatuwa, wanda yana da matsala. Yanzu mangwaron nan idan kin gani ni nake grafting ɗin a nan. Kuma shi kansa grafting ɗin nan akwai side grafting, akwai attachment, akwai vina grafting, kala kala, aure kala kala ne. Idan ka dan guda ɗaya ka san guda ɗaya kala ɗaya, idan kai ka samu matsala to fa ka gama. Kuma mangwaron nan da lemo, musamman ma mangwaro, in kai wa 100 aure, in dai baka zamanto ka san har aiki harkar ba, to wallahi da kyar zaka samu biyar ma. Dan akwai masu matsalolin da suke zuwa suke kawo wannan complaint. Amma saboda wani lokacin ba wai ka yanke kan shuka ka ɗauko wata ka dasa shine aure ba, a'a, akwai hormone plant abun nan,
Plant hormone ɗin da ake haɗawa a yi musu auren da shi.
grafting hormone akwai su waɗanda idan ba da su ka haɗa ba, to za ka samu matsala. Musamman akwai wanda ake ce masa abun nan cytokinin, akwai abscisic acid, akwai gravelin. Duk wannan hormone ne, duk wannan sinadarai ne wanda za ka iya haɗa aure. Akwai wanda in za ka yafa iri ma misali, kamar irin su portulaca, irin su verbena, irin su abun nan zinnia, kamar irin su eucalyptus, waɗanda su ƙanana ne, ba za in ka sa su a ƙasa ma ba su fita ba.
Na'am. Akwai su dai da yawa.
Dole sai ka haɗa da wannan hormone ɗin wannan.
To yanzu dai a taƙaice, wani irin damammaki matasa ke da shi a wannan sana'a, sannan wani shawara za ka ba wa matasanmu na gida, musamman ma marasa aikin yi?
Eh to, a gaskiya ita wannan sana'a tamu wato abu ne wanda yake sirri ce.
Na'am.
Kuma sana'a ce ta haƙuri. Dan kin gan mu a nan, wata ran muka zo nan, kin ga dai kaya nan, kaya gashi nan inda ya cika dam da kaya, ba abin da ba mu da shi.
Eh. Na'am.
Amma wallahi ta ɗauro ta ran sai kai kwana biyu uku ma na wake da shinkafa baka same shi ba.
To ka ga dole matasa sai sun yi haƙuri kenan.
To saboda haka yawa yawan wanda kika ga suna irin wannan sana'a, wato haƙuri suke yi. Amma ran da Allah ya kawo kuma sai ka ga kuɗi kamar kai kake bugawa.
Gaskiya ne.
Dalili ko saboda yanzu mangwaron nan ina da na guda ɗaya 3,000. Ina da mangwaro na 3,000 ƙwaya ɗaya. Akwai ma da wani wanda ya zo sai mangwaro guda ɗaya sa'an wannan 20,000 haka ya cake mun a nan.
Na'am.
Irin wannan yanda kin ga wannan mangwaron shi ne nake gaya miki.
To ka ga kenan akwai damammaki da dama wanda matasa ya kamata su riƙe hannu bibbiyu.
Ai to ai kin san matasanmu yanzu akwai matsala.
Eh.
Yauwa, shi matashi yanzu abin da yake buƙata idan ya je ya yi bokonsa ko ya yi diploma ko ya yi HND ko ya je ya zama ya yi karatunsa, yau to buƙatarsa, mu abin da aka ɗauke mu a nan muna aiki ne kurin a rashin aiki.
Wani dai digiri dai can a makaranta.
Me dalili? Saboda za a ga kamata kin ga na haura na kai kusan shekara 60. Amma za ki zo ki tarar ina ɗura ƙasa a leda. Wasu ma sun shige dariya suke mun su ce ka ga wani tsoho wasan yara, wai wasan yara yake yi.
Nan kuwa ba su san ko sirrin meye ba a ciki.
Me wasan yara? Zan dinga ɗure a rana ɗaya sai in ɗura leda 300, 400 ta ƙasa. In shuka abin da nake so. To amma shi matashi yanzu yawa yawan matasa jawo hankalinsu da nake yi irin wannan abubuwan da suke ɗauka, a'a mutum idan ya samu dama ya je ya yo karatu, maimakon a'a ya zo ya tafi gona, a'a ba zai koma gona ba, buƙatarsa ya samu ɗan ofis a sa masa kujera wacce take juyawa da fanka.
Nan kuma ba haka ake samun kuɗi ba, dole sai an fito an nema kuma an yi haƙuri.
To wallahi kin ga yanzu a nan, kin ga wannan kowace abin da muke sai da ita Royal Palm ɗin nan 2,000 ce. Kin ga dai tarin ta nan.
Na'am. Na gansu.
To wannan Kisfan abin da muke sai da ita 1,500. Muna sai da lemo, akwai lemo muna da kala kala, akwai King Orange, akwai Tanjalo, akwai tangerine.
Akwai samfuri daban-daban.
Kala kala ne lemo, muna da kala ya kai 10 yanzu. Kuma duk lemo, duk shukar da kika ga nan, in Allah da in dai ka bi hanyar da ya kamata ka dasa, to cikin wata 6 zuwa shekara 1 sai ka ga 'ya'ya a jikinta.
Za a samu abin.
Inda Allah ya sa lokacin nan da wata 3 kuka zo nan, wallahi a nan sai kun tsinki mangwaro kun sha a leda ma.
To kar ka ji komai baba, za mu dawo.
Yauwa.
Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan matasanmu na gida sun ji kuma za su yi amfani da maganganun da kai, faɗakarwan da kai da kuma buɗan idon da kai mana akan 'ya'yan itacen marmari.
To madalla. Eh, yauwa. Eh gaskiya.
Mun gode ƙwarai da gaske malam.
To madalla.
Da wannan muka zo ƙarshen shirin Matasa a Gona na wannan satin.
Kuma muna fatan matasa sun ji abubuwan da Malam Habibu ya faɗa game da lambun itacen marmari, kuma za su yi amfani da shi su farga su ɗauke shi a matsayin sana'a. Ni ce taku Fa'iza Shehu, sai mun haɗu a sati mai zuwa.
Suna Jibrin Aliyu, wani aka fi sani suna Alhaji Yan Gida. Ni garin Angon Liman nake, cikin garin Lafiya. Farkon aiki na fara aikin tuƙa igiyan guga. Gada aikin igiyan guga na dawo na koya aikin ƙira. Gada aikin ƙira kuma na dawo kuma na sai da kayan provision. Gada wannan kuma na sake kuma na dawo, Allah bai sa kuma ina da wani hali ba, sai kuma na haƙura. Sai wani yaya na ɗauke ni ya ce mini in zo in koya aikin walda. To da ya zo ya kawo ni na fara koya aikin walda. Ba nan dai naka fara aikin ba, akwai dai inda na fara a bayan gefen masallacin Idi ne. To na kai shekara 10 ina koya aikin walda. To sai kuma ga da baya kuma da an tashi mu a can garejin, sai na ce ma wani ɗan uwana ba zan dawo nan in zauna tare da shi akan ci gaba da aiki. Sai shi kuma bai ƙi ba, sai ya amince mini akan in zo. Ya amince mini na zo, to sai kuma ina ci gaba zuwa nan muna aiki tare da shi. To kamar duk lokacin muna tare, idan aiki ya samu muna ƙoƙarin, in kuma lokacin babu aikin muna iya same tare mu zauna haka kafin lokacin kuma aikin zai iya samu. Ana gaya miki, na ce miki wani yayan da ya tura nan, ni kuma ni ban ƙi ba. Sai na matsa na yi ƙoƙari na yi amfani da maganar shi akan in zo in matsa in zauna a nan. Idan na zauna ƙila nan gaba ƙila ba mamaki idan Allah ya dalili na samu kuɗi na zo in saya nawa kaya na in buɗe nawa. In kuma Allah ya sa na haɗu da wani abokin arzikin zai iya sayo mini haka. Ni na gode ma Allah da ina Allah ya riga ya ni haka. Wani kuma ina na a yanzu haka idan na yi kallon rashin lafiyan shi, to ni zai ce nawa ba komai ba ne. Akwai wani sai ki same shi yana da arziki kuma ko nan da nan baya iya faɗa. Wani kuma gashi da arzikin, ruwa a ɗiba cokali a bashi ya sha ba zai iya sha ba. To alfahari nake nema da matasa, awa Allah awa Annabi, mu haɗu gabaki ɗayan mu dukan mu zama iri ɗaya. Kowa ya yi ƙoƙari ya nema abin zai yi. Bayan kowa ya nema abin zai yi, kuma idan kuma ana so magana gaskiya ne, gwamnati ya kamata gwamnati kuma ta yi ƙoƙari kuma ta taimaka ma matasa. Akwai wayanda sun gama makaranta har yanzu ba iya nema musu aiki ba. Akwai wayanda kuma su kuma suna da buƙatar su yi aikin. Mutum ba zai iya ɗauke ka a kan saboda Allah wani zai ce sai ka nemi kuɗi ka miƙa mishi. To kaga kuwa wannan ba tsari ba ne. To ni yanayin mu'amala da kowa da kowa nake iya yi. Kuma ba irin mutane da ni ba na iya harkokin su. To shawaran zan bayar kenan. Al'umma ya haƙura, ya yi ƙoƙari kawai da kawai ya nemi aikin da zai samu ya dogara da kanshi.
Shirin Matasa a 360 kenan na wannan mako. Da Da fatan an ilmantu, an faɗakantu da kuma irin abubuwan da muka nuna a cikin wannan shirin namu na wannan mako. Ku kasance da mu a mako na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye daɗaɗa don gamsar da ku masu kallon mu. A madadin shirin Matasa a 360, ne Hafsat Usman da na gabatar da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku. Ba mu kuma manta da irin karɓa da mutanen wannan gari na Keana suka yi mana ba, muna cewa mun gode. A hakan muke cewa ku tara da mu a mako na gaba.